So ya ce, "Mommy, mama ta nema mun aiki a Ilori."
Wace ce mama?
Mama ita madan take aiki da su dama kamfanin inda sun taba aiki da su sun bar wurin, a nan wurin ne suka waye juna. So ya ce mama ya nema mun aiki a Ilori. Ce ka Jetro, a Ilori kuma? Eh, to menene baka nema aiki na ka tafi Ilori? Wace kai mommy, to na gaji da zama a nan wurin, ba samu aiki ba, bari in tafi tun da na okay, tun da ya ce cewa ya ce tun da ba aiki a nan wurin, bari ko in tafi can wurin kawai ya fi min kawai da zama nan anguwan. Sai to shikenan, tun da ka ci haka Allah kiyaye. Nawa ne an ce za a biya ka a can wurin? Sai aka ce wa 20,000. 20,000 ka daga nan zuwa Ilori ka ce 40,000 za a biya ka? Sai ce cewa eh, to da zai zama banza bari ya je lallaba. Sai to ka je ka yi mata bayani, ka ce mata cewa in zai ma ogan magana ko zai yi maka kari suka lallaba, amma daga nan zuwa wurin bai yi ba. Sai ya tashi ya tafi, sai ya wanka, ya ce, na ce to yaushe ka tafi? Ya ce wa gobe. An ce wai ya yi wanka ƙarfe 2 zai same ta. Sai ya tashi, sai na tashi na bi shi, na bi shi har na mishi rake har wuri ita mama din. Sai maman ta fita waje, sai ta gaya mu cewa eh, na ce ga abin da yaron ya gaya mu, an yi haka? Sai ta ce eh, an yi haka. Amma na ce ba matsala wurin ogan ko? Ya ce ba matsala, ba matsala. Ya ce eh, ba matsala. To shikenan, to Allah kiyaye, amma ni na bar miki amana da yaron na sani ni ban san wurin ba, ban taba zuwa Ilori ba.
Ita wace kenan?
Ita mama.
Ita maman.
Eh.
Sunanta kenan mama.
Eh, mama wannan amman jimus, na san suna yaron ta ma dan manta ne.
To,
So ya ce cewa, nace ni ban san wurin ba, amma na bar miki amana da yaron. Nace to ba damuwa, in Allah ya da ba abin da zai faru, in ya kwantar da hankalin shi ya aikin shi, ba abin da zai faru. To shikenan, yaron yana aiki, ina aiki a wurin. Sai wani lokacin in na kira ta wayan ce mama, ce kin gani ba wani lambar ogan ba, dole in kwamfan a wurin ki. Ya kai ji lafiyan yaro, lafiya ko? Ya ce ba wani abu, ogan ma na son shi, ba wani abu. To shikenan, to shikenan, to shikenan, to shikenan. Sai ina aiki, yana aiki lafiya lau har wajen wata 3 ban ji wani problem ba. Sai in ji abu ne, na ji kira ita maman ta kira na waya, wai ogan take buƙata wasu yara, ko zan iya samu su wasu yara ko guda biyu. Sai ce kai mama, gaskiya ban da hanya, saboda ni in gari ya waye ina tashi wani masara nake saidawa ne, in gari ya waye ina tashi na tafi gona.
Ki daina biyo abin.
Okay.
Ci gaba.
In gari ya waye na tashi na tafi gona, bana dawowa sai yamma wajen 9. So bani lokacin da sai ana duba wasu yara wanda suna neman aiki. To shikenan, a sai abokin yaro na ya kira yaro ne ya ce cewa da Allah ya taimaka musu ya nemo musu aiki a wurin, su ma zaman a gidan ya ishe su. Sai yaron ya ce to ku yi ma mama magana, ana buƙatar wasu yara aiki na ka yi musu magana. Sai su yaran sun je sun samu mama ne suka yi ma ita mama magana. Sai suka ce kai, sai ta mama ta kira mu ta ce kai, ni fa ina tsoron yaran na su je wurin nan fa, tune kin ga abokane abokane ne, ka je kira ma yaro ne ke aikin shi lafiya lau, bai ji wani complaint da ogan ba.
Ina zuwa. Shi gurin aikin nan da ya samu inda maman ta kira shi ta ce a ina ne?
A Ilori.
Ilori.
Eh.
Aikin me ake yi a wurin?
Aiki kamfanin leda ne.
Leda.
Eh.
Shi ma'aikacin me aka ɗauke shi a kamfanin?
Gaskiya tsakan da Allah ba zai san zakalin menene ba, tunda ban ji a bakin Jetro ba. Amma a wurin ita maman ne ta faɗa mana, saboda abin da nake son kai kakan magana yaran nan ta billo mu. Ina zaune ne a wurin kasuwa na.
Yanzu Daga inda aka tura shi ya tafi can.
sai ta kira ni. Eh, ita maman sai ta zo ta yi ma yaron rakiya har ta kashi can motor park kawo, ta sa shi ta ba lambar ogan, ta dunga magana da ogan har yaron ya je wurin.
ci gaba daga
Har sai suna aiki da ogan lafiya lau, ba wani abu har wajen wata 3 ban ji wani bayani ba, ban ji wani matsala a tsakaninsu ba. To kira yaran da matan ta kai wayannan yaran shine na fara jin wasu magana. Ina zaune sai ga matan ta kira ni, ita mama ta ce cewa kai mama Jetro, eh, ga wayannan yaran fa su Jafet da na kai su wurin nan fa sun gudu sun dawo fa, sun gudu sun dawo. Eh, me ya faru? Sai ka ce mu cewa wai ai oga ya ce wai an doka mashi wai injin ne ko me ya sanin gasa sun gani, wasu ka gudu sun bi katanga sun gudu. Shin to shikenan, da Allah in kin je ki giya musu na son ganin su.
Na je ina zuwa sai yamma yayi, ina dawowa daga wurin kasuwa kenan wajen ƙarfe 7. Suna ce, "Ah, Jafet, kun dawo?" Ce, "Me ya faru kun gudu kun dawo?" Sai ke ce cewa wai kai, kuɗin ya kasa kuma abinci wahala ne a wurin aikin da aka kai su wurin ba shi ne aka je aka ba su ba, suna kwashe robobi ne suna yi abin nan. Shi ce, "To, ni dai sako aka bani, mama ta ce wa ku dube ta wuri kamfani." Suka ce, "To shikenan." A sai yaran ba su je ba har kwana ɗaya, kwana biyu ba su je ba. Na biyun shine mama ta kata kira ni, yaran nan fa ba su zo fa, da Allah in duba su a cikin anguwa in kira su zo, saboda ogana damu shi da kira waya. Sai na duba yaran, na gan yara cikin anguwa, zan je siya kayan abinci. Sai ce, "A Jafet, har yanzu saƙon da na baka baka je ba da Allah Jafet, har sau uku, da Allah da Annabi ka je ka ji kira din, inda wani abu ne ku yi mata bayani." A sai yaran nan a sai suka sun kira ogan already, sun giya ma ogan cewa ai yaro na ne ya ɗauki wannan abun ya je ya saida. Ba su je sun giya ma ita maman ta kai su wurin aiki ba. Shin nace, kai, yaran nan ba su kyauta ba. Ai da sun zo sun same ni sun mun bayani, wani eh, mu fa mun gudu mun dawo, mun ba mu muka yi sata ba, amma yaro nan ne ya doka abun, kin ga mun san hanyar da mun biyo, mun san inda za a yi abu, za mu ce ma yaro in ka san ka ɗauka ka mayar da abun. Yaro ba su faɗa ba. Sai ku je in kun san cewa hannunku baya nan ba, sai ku je ku samu ita matan da ta kai su wurin aiki su yi mata bayani. Sai kuma su guduwa suna yi. A sai sun kira ogan already, aka ce ma ogan cewa ai shi Getro ne ya ɗauki abu ya je ya saida. To sai na kira Jetro, Jetro ce, "Eh, kai ne ka ɗauka wannan abun?" Jetro ce ba shi ba ne. Ce to shikenan, ni dai ban sani zai yi ba. Aka ce Jetro radi ya ce mu cewa, "Mommy, eh, shi fa baya na kamfani fa, me ya faru?" Ya ce wallahi tallahi oga ya kawo police su kama shi, shi kuma da ya je ce wa holland holland sai ya gudu. A sai da ya gudu din sai ita mama ta dawo da shi, ya ce ka dawo kamfanin, cewa shi ita ta roke mama, shi alhajin a bar shi ya ci gaba da aiki, a cire kuɗi a cikin wurin, ana cire cikin salary din shi kenan ba. To ta mama din ta roki alhajin, alhajin bai yarda ba. Da yaro ya dawo kenan, da ya tura yaron, ta kira yaro waya wai ya dawo kamfanin, yaron ya dawo kamfanin. Saka zo aka riƙe yaron, aka tambayi yaro, yaro ya ce abubuwan da aka kira mishi ba shi ya ɗauka ba, amma ga abun da shi ya ɗauka. Saka ce ina ne? Tunda ba shi ya gaya ma fa bakin shi fawo, ita mama take min wannan explain, ni ban san, ban ji komai a bakin yaro na. Yauwa, sai ita mama ta ce mu cewa Jetro fa ya ce shi ya ɗauka abun, kuma ya gaya ma yaran, ya kira yaran, ita ta je bayan kwana 4 kenan ta nemi yaran. Yaran aka ce wa ai sun ita ta kira yaran, sai yaran sun kunna abin nan loud a waya kenan. Saka kira Getro, wai buɗe muriyan Getro ya ce cewa kun kare wannan sim kun zubar. Ita mama tana gaya mu kenan, kun kare wannan sim kun zubar. Sai ya ce a'a, mun ba mu kare wannan sim muka zubar fa, amma ka san wannan abun da ka ɗaukan nan ka mayar ko baka mayar ba? Sai wai shi Getro ya ce wa ai ya rige ya saida abun. Abun ne ta mama ta gaya mu kenan fa, amma ban ji a bakin yaro na ba. Yauwa, wai wannan abun shi ya rige ya saida. Sai mama ta kira Getro ya tambaya nawa ka saida abun. Getro ya ce wai ya gaya mata cewa ya saida abun ɗaya 50,000, ɗayan kuma 20,000. Abu ne ta mama ta gaya min kenan, amma ni ban ji a bakin yaro na har yau, ban ji ko haka ne ko ba haka ba ne, amma ita ta gaya maka na to shikenan. Da Allah mama ki yi hankuri, da Allah ki roki oganan, da Allah ki roki oganan. Wai fa an riga an tafi da yaro na fa a police station, an riga an kai shi police station. So ana nema ne a ji wanda za a je a siya man yaron, mutum ya tashi daga nan wurin zuwa wurin, a ji wa zai siya man yaron ya yi signing kafin a bar yaro zai ci gaba da wurin aiki, a dinga cire cikin salary. Na ce ko Allah ubangiji, idan na gan kuɗi ne zan je Ilori, ni ma ya zama ban taba ga ma nake 100,000 ma hannuna ba, 50,000 ma da kyan nake abin na gina sarki ne zan ci abinci, ina zan ina da kuɗi zuwa Ilori. Aunty, da Allah ki taimake ni, da Allah na roke ki, ki taimake ni ki roke ita shi wannan mutumin ya bar yaron ya ci gaba da aiki, ni ban da wani hanya. Hai, ita mama fa ta ce ba ta da wani abu ne ta yi magana fa. Na zuna na yi magana, na rasa ya zan yi. Na kai magana wurin police station, police station ce wai matan da ta kai wannan yaron ita zan riƙe ta, ita ne ya kamata in riƙe ta ta fita mun da yaro na. Su ba su da solution, da an ce yaro na na police station ne, da sun san inda ya siya su siya mun su abu nan. Sai wani police ya ce mu cewa wato bari in gaya miki, wannan mutumin nan da an ce cewa Jetro yana aiki, akwai ran da suka hadu da Getro a garin su ɗaya ne, sai suka gaisa, sai ya ce bari ya shigo wurin ya gaisa. Ka ce kai kaka shiga wannan kamfanin fa, mana mutum na sa hankali fa. Nake shikenan. Aka dawo.
Mama.
Shi wannan mutumin.
Mama.
Eh, yanzu abin da ya kawo ni nan wurin, abin da ya kawo ni nan wurin, ni Ko yaro ne ya yi laifi ko bai yi laifi ba, ni na kawo neman taimako na gunku. Ku taimake ni ku cire mun yaron nan. Duk wannan magana wani abu nan, tunda na ban da solution, na neman solution daga wuri wanda ya kai yaron, ita ta cire hannunta ga baki ɗaya.
Maganar laifi sai an bincika. In ya aikata laifi, dole a yanke mai hukunci daidai da abin da ya aikata.
Yawwa. Haka ne.
Na farko kenan, matakin farko kenan. To amma su wa'innan yaran guda biyu, ba kowa ya gane maganganun da kike yi ba, shi yasa na bar ki ne ki gama.
Okay.
Saboda wasu da yawa ko wasu da suke cikin ɗakin shirye-shiryen nan akwai inda kika bar su a baya ba su gane ba.
Okay.
Amma tambayoyin da zan miki shi zai fito da wasu abubuwa, amma maganan da kika yi shi ne na ji daɗi. Ba a gabanki abin ya faru ba, ba ki san ko yaronki ya aikata laifi ba.
Ban sani ba gaskiya.
Amma sai dai akwai harshen damo a cikin magana. Su wa'innan yaran guda biyu wanda suka kawo wannan recording ɗin, yanzu ba abin da waya ba ta yi.
Haka.
An ce ne recording ɗin ke ma a yanda kika ji kuma ba ma ki ji recording ɗin ba. Ko kin ji da kunnenki an kunna miki?
Gaskiya ban ji ba, wani neighbor na ne zai same ni. Sun ce gaskiya sun tausaya mun amma
Yanzu ci gaba ya wuce yanda kuke tsammani. Sai ma a sa AI ya muryan mutum.
Haka ne. Haka.
Kuma a kunna maka ka ji muryan shi ne a zahiri.
Ba shi ba ne.
Kuma ba shi ba ne.
Kwarai.
Yanzu inda nike zaunen nan sai ka ga an yi amfani da AI an sa rawa nike yi ba ma shiri ba.
Ba rawa ba haka.
To abin da nike so in tambaye ki shine, da ta sa shi a mota daga nan Kaduna, ina ta tura shi?
Ilori ne.
Ilori. Kuma ya je kamfanin ne, kin san sunan kamfanin?
An ce wai na san sunan kamfanin da aka kira mun.
In baki san sunan kamfanin ba, kar ki je ki kira wani suna wanda ba shi ba.
Haka ne. Na riƙe dama, ka san abun ne sa hankali yanzu kaina dan, amma na riƙe sunan kamfanin.
Da ya je watan shi nawa yana aiki?
Gaskiya watan shi 3 ne yana aiki, ban ji wani labari ba.
Watan shi 3.
Eh.
Su wa'innan yaran guda biyu watan su nawa suna aiki, kuma daga ina aka kai su can?
Ba su kai wata 2 ba, ba su ma kai ma ban san sun kai wata Shi yaro ne ya rige su zuwa wurin.
Shi ya riga su zuwa wurin kenan. Kuma a wata ukun abin bai ɓace ba sai da su suka zo.
Sani gaskiya sai Allah, tunda ban ji a bakin yaro na ba. Ni dai na tambaye ta, ta ce ba lafiya lau.
Kuma a wata ukun dai Har yayi wata 3 a gurin nan lafiya lau yake, ba wanda ya kira ki ya miki wata magana.
Gaskiya ban ji wani magana ba. Gaskiya ita dai ma da kanta.
To dan jira, ga babanmu akan layi. Salamu alaikum sa.
Wa alaikum salam. In za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.
In za a gere.
A gere.
To albishirinku.
Goro.
Goro.
Ina malaman makarantar gwamnatin college suka kawo ƙara.
Na'am.
Suka kawo kuka akan gwamnatin Nasiru, Malam Nasiru El Rufa'i ta ci musu zarafi, an cuce su, an zalunce su, an ƙwace musu gidaje, kuma an musu wulakanci. Kun tuna?
Na'am.
Eh.
Da wasu a cikinsu suka bauɗe daga baya suka ce ba sa cikin tafiyar gaba ɗaya.
Sosai haka.
Da gwamnatin Uba Sani suka ya ba da filaye aka ba su, wanda na raba musu takardun filaye.
Na'am sa.
Kuma aka tirsasa ma waɗanda aka gwanjatar musu da gidajensu su haɗa kuɗaɗe a raba musu saboda kwasan kaya da kuma ko mutum zai ɗan gina ɗaki ɗaya.
Na'am sa.
Haka.
To aka zo a je a dawo, a je a dawo, wasu sun biya, wasu suka ƙi biya, wasu saboda da tsabar keta suka ƙi sauraron kwamitin da gwamna ya kafa. To an dai tsaya akan za a ba da miliyan 20 tunda su 10 ne suka kawo kuka, kowanne ga fili ga naira miliyan 2.
Na'am sa.
To a lokacin da ya kamaci in ba su naira miliyan 2 biyun nan, sai ya zamana an samu akasi, 'yan kwamiti Maimakon su tura miliyan 20 da za a raba mutum 10, sai suka tura miliyan 17 da 'yan kai.
Na'am sa.
To, ka ji abin da ya kawo tsaikon da ba a ba su kuɗinsu ba kenan.
Na'am sir.
To, na zo da na so in cire kuɗi a aljihuna in cikata. Sai na ce abin da za a zargi mutum a duniya bai da wahala.
Sosai.
Sosai.
Sai na ce na fasa, ba zan cikata ɗin ba, amma ɗazu-ɗazu na samu alert daga wani Indimi. An sa miliyan 2, akwai wani ban ga suna ba, an sa miliyan 2. Yanzu kuɗaɗe sun wuce miliyan 20 kenan a account, amma abin da aka yanke hukunci za a ba kowa miliyan 2 2.
Na'am sir.
Saboda haka ina sanar da malaman makarantar Government College gobe su zo nan gidan rediyon namu na da ke Turaki Ali House. Za mu yi shiri da su, za a miƙa musu naira miliyan 2 2. A taƙaice ma dai zan so in an gama shiri a kira su, kowanne ya tura account number shi, wanda ya tabbatar da account ɗin babu matsala.
Na'am sir.
Ko ta tabbatar da account ɗin babu matsala.
Na'am sir.
A daren nan sai in sa a tura ma kowa miliyan 2 2 kafin gobe.
Ku tafa musu.
Saboda in aka zo goben, in aka zo goben Allah ya kai mu da rai da lafiya, in na kira wane wane, an baka takardan fili wanda gwamna Uba Sani ya baka, ka ga alert, nawa ka gani? Miliyan 2, an wuce gurin. Duka sai mu yi musu tambayoyi.
Na'am sir.
Sannan sai mu samu, yanzu zan yi magana da 'yan kwamiti. Su gaya mana biyan kuɗin nan wata nawa za a ba su su tashi daga gidajen.
Na'am sir.
Hajiya, ina son ka gane wannan abin da aka yi musu yana daga cikin adalci wanda gwamna wanda yake da tausayin mutane zai iya yi. Ka gane?
Na'am sir.
Bambancin, ni a nawa tunanin, bambancin da ke tsakanin gwamnatin Malam Nasiru El Rufa'i da gwamnatin Uba Sani ɗin. Shi Malam Nasiru El Rufa'i yana son a raya birni, a yi abubuwa na raya birni, amma babu tausayawa a ciki.
Na'am.
Ka gane?
Yes sir.
Babu tausaya ma talakawa, babu la'akari da halin da mutane za su shiga in an yi wannan aikin na raya birni da yake so a yi. Shi kuma Malam Uba Sani yana son a raya birni, amma yana tausaya wa talakawa. Wani abin yana ji yana gani ya kamata a yi, saboda tausaya ma talakawa sai ce an fasa. Kaga bambanci kenan.
Yes sir.
So, amma ina son malaman makarantar nan su gane cewa gidajen nan fa ba wai nasu ba ne bisa ga ainihin, bisa ga doka. A matsayinka na malamin makaranta, in kana koyarwa ko a Government College, ana iya gobe a ɗaga ka zuwa Rimi College. In aka ɗaga ka zuwa Rimi College, baka isa ka ce ba za ka ba.
Na'am.
In kuma aka tura ka, in ba za ka ce ba za ka saki gidan da kake a Government College ba.
Sosai.
Ko Rimi College ba, ka gane?
Na'am sir.
Amma wannan, ina yi wannan shimfiɗar ne domin wayanda ba su fahimci abin da ake yi ba su gane abin da ake yi. Yawwa.
Na'am sir.
Akwai waɗansu da suka tafi kotu. Su je su ci gaba da shari'ansu a kotu. Waɗanda suka yarda da mu, suka ba mu daman mu shiga magana ga yadda ta kasance.
Na'am sir.
Sun samu filaye wanda kowane fili mutum yana iya raba shi biyu, ya sai da rabi, Ya gina rabi.
Alhamdulillah.
Sannan ga naira miliyan 2. Yawwa.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi.
Kuma ka ga dama kana da wayo, ka gina ɗaki, ka ci gaba da noman kifi da noman kaji da kiwon dabbobi a cikin filin, sai ka in ma'aikata ya same ka ne da kwan kaji da kiwo da kake yi da noman da kake yi, za ka ciyar da iyalin a hankali kwance ba tare da ka taɓa haramun ba.
Sosai.
To, kafin karewan shirin nan, idan mun yi magana da 'yan kwamiti, sai in gaya mana ranar watannin da aka ba su su tashi.
Na'am sa.
Zan yi sanarwa saboda gobe in suka zo su san an sa ranar da za su tashi su bar wa'annan gidajen, insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi sa.
Allahumma amin.
Na'am sa.
In za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.
In za a gere.
A gere.
Allah ya gyara mana.
Amin.
To madalla.
To mun gode sa. Ku tafa wa babanmu. Ah, Allah ya saka mishi da alkhairi. Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin.
Su kuma Allah ya ba su ikon tashi su matsa inda suke da ‘yanci.
Amin.
Ah, bari mu ci gaba da wannan ƙorafin da yake cikin ɗakin shirye-shiryen.
Oga ɗan Hajiya.
Na'am.
Na tura mishi saƙon karta kwana.
Na'am.
Ya kuma turo min namban da za a kira shi da ita.
To, To za mu kira Anta Hauwa. Eh, ki rubuta nambar kawai ki aji. Ku tafa wa Anta Hauwa. Tambayar da nake miki, kin ce shi ɗanki mai suna wane ma?
Jetro.
Jetro. Ki dawo yadda kika zauna ɗazu saboda mu magana da kyau. Yawwa. Jetro, watan shi 3 lokacin da ta kai shi ya fara aiki a wannan gurin. A wata ukun kuma ya riga su wa'innan yaran guda biyu zuwa, da wane da wane sunansu?
Jafet da wannan bayan sunan shi ma. Na manta da sunan yaro amma na tuna.
Ki ɗaga murya.
Na manta da sunan yaro ɗaya amma na David.
Jafet da David. Su sun zo sun same shi ne a gurin.
Eh.
Sannan har yanzu da aka ɗauki abun nan da aka yi satan a kamfanin, an gan su?
Ba gansu ba.
Sun ci gaba da aiki a wurin?
Ba ci gaba wa ni na je kira ne aka ce wa ai sun gudu sun bi katanga. Inda ita madan ɗin kenan.
Inda ita ta ce miki sun gudu sun bi katanga.
Ita ta kira ni ta gaya mana wurin To
Kun gane dalilin da ya sa na ɗauki matan nan na sa ta a rediyo ta yi magana? Ba wai fa dan ina da kyakkyawan zato cewa ɗanta bai aikata laifin ba ne, amma akwai harshen damo a maganan. Watan shi 3 yana aiki a gurin bayan ita wannan matar mai suna wane ta kai shi can. Mama ta kai shi, ba a yi sata a gurin ba, kuma akwai abin, amma ba a yi satan ba sai da su wa'innan yaran suka zo suka fara aiki sannan aka yi satan. Kuma aka ga basa nan, sannan kuma har yanzu ba su dawo ba, kuma an kira su sun ƙi zuwa. Idan da gaskiya su fito ne. Idan su duka ne ma suka haɗu suka aikata laifin, a yanke musu hukunci daidai da abin da suka aikata. Sannan kuma akwai wata magana cewa a bar shi ya ci gaba da aikin sai a dinga cirewa a albashin shi. Wannan maganan tsakani da Allah wanda kunne zai ɗauka ne?
Na baba.
Wanda ya maka sata, kai yanzu kana da guri ma'aikata sai ka gano wanda ya maka sata, kuma wai za ka iya ci gaba da barin shi a gurin ya ci gaba da aiki don ka dinga cirewa a salarin shi.
Na. Ba zai yiwu ba.
Ina ga saboda an gama man shi ƙila ba wanda zai tsaya mata ne, ko kuma ba wanda zai je ya tsaya ma shi yaron.
Babu ma.
Shi yasa aka kai shi can wata uwa duniya. Sannan aka ce wai a samu wanda zai je ya tsaya mishi.
An kira ni ne ma daga police station dama already a can Ilorin kenan.
Wane police station?
A can Ilorin.
Eh, wane police station?
Ban sani ba, amma ni an kira ni ne.
Ilori ɗin.
Na ce Ban tambaye su ba.
Kuma baki tambaye su ba?
Suka ce To ya zan yi baba na, tunda ni ban Abun dai na doki damuwa ya sa kaina.
Saboda kina jin tsoron su?
Ban sani ba, na ce waye ne? Ya ce mommy, ni ne nike ina magana da ke. Na ce ni ne kana magana, me ya faru? Da Allah yaushe kin zo? Ana so a tafi da ni fa a kotu.
Za ki ba mu nambar wanda ya kira kin, za mu kira shi.
Ba ma san shi ba, ba ma ɗaukar lamban shi ba.
Ba
Ba ma ɗaukar lamban shi ba. Shi wanda daga police station ban ɗaukar lamban shi ba.
Ba ki da nambar?
Ban da lamban shi.
Kai.
Suna suka riƙe shi suka tafi da shi kotu. Ranar da kuma na tafiya, ranar da nake tafiya ne ina na ji zan je gona sayan masara, sai gashi na ga call kawai, sai kai na ya rikice wanda Allah mommy taimake ni, da Allah mommy taimake ni.
Wane rikicewa? Ai yanzu ne ya kamata ki rikice da baki riƙe nambar wanda ya kira ki ya ce miki ga ɗanki a hannun shi ba. Wane rikicewa ne za ki ki kasa ɗaukar wannan nambar?
Wallahi. Shi to shine ranar da aka kira ni, na ce da Allah na giya ma wani madan ɗina, na shiga na tuka ma a keke din, na ci ma yana na dala ki tafi da masaran. Na shiga police station, na ce da Allah ku taimaka mu, ku kira mu wannan lambar nan, gashi gashi gashi. Suka ce mun cewa ai sun ga sun tafi a can kotu ko ba inda za su yi ba. Ni kuma
Kin riƙe ranar da aka kira ki?
Yau abin da nake so in tambaye ta kenan.
Tun sati inda suka tafi ya kai sati 3 kenan.
Wace rana ne aka kira ki daga police station?
Ranar Monday ne. Ran Monday ne. Ran Monday ne.
Ran Monday ne.
Eh.
Misalin ƙarfe nawa?
Misali ƙarfe 8.
Oga Yunusa, za ku je da ita waje, amma za a ba mu nambar mama.
Na'am.
Za mu kira ta kafin sanda za mu kira mama. Duk da dai tana zaune a nan, za mu kira mama.
Na'am.
Za ku je da ita waje.
Na'am.
Ta buɗe wayarta.
Na'am.
Ka duba nambobin da suka kira ta ranar Monday.
Akwai lambobi.
Okay.
Ƙarfe nawa ne suka kira ta? A lalubo nambar ɗan sandan nan.
An gama.
Sati 3 da suka wuce ne aka kira ki?
Eh, saboda zaman shi yanzu zaman shi a prison yanzu na ya kai sati 3.
Ah, ba kowace waya take iya riƙe kiran sati 3 ba.
Zaman shi a kotu yanzu, a prison yanzu zai kai sati 3.
Wane ne ce miki an kai shi prison?
Shi dai yaron ne, kuma ko na prison din ne, saboda na kira.
Yaron ki ya ce miki an kai shi prison?
Eh, An kai shi prison, a prison.
Wane prison?
A Ilori din. Kuma akwai lambar police ne yake kira na wani lokaci na magana wurin. Eh, wanda ya kira ni yau na magana, wanda suna kira na na tura mishi kuɗi. Gashi nan.
In za a gyara. In za a gyara. In za a gyara. Ki daina magana a off, an tawa kun batta tana magana off mic.
Okay. Bari in nuna miki wannan ƙarshen lamban nan.
Nan ba wancan ɗayan gurin muke ba wanda ana magana ake kashe mic ko kuma ake ɗaukewa.
Wannan lamban nan shine wannan kama inda muka sa wayan burana sai ya nuna cewa kama shine security abu na prisoner something, inda ya nuna min kina shine ya kira ni sau biyu na tura kuɗi 2000 naira.
A'a fa, ba za a ba mu nambar me ake ce musu masu zama gidan yari ba.
Ok, to wannan
Nambar in babu nambar ɗan sandan nan mu haƙura.
Gaskiya ba wannan ga lambar wanda suna kira na,
Jama'a ina zuwa, ina zuwa ɗan dakata. Kin ruɗe mama. Ki yi haƙuri. Muna sa ma zuciyarmu damuwa lokaci ɗaya kuma damuwan sai ta ƙara dama mu.
Haka ne.
Yanzu ɗazu da na fita waje, kowa yana tattare guri ɗaya, ke kin tattare guri ɗaya kin zauna sai rusa kuka kike yi. Da na share ki na nuna ma ban san akwai mutum yana kuka ba. Da kanki kika share hawaye kika dawo kika yi shiru har kika tsaya muka yi magana da ke.
Haka.
Shin kukan yanzu me ya haifar? Damuwar me ta haifar? Wanda shi ne makamarmu da za mu iya kira mu ce yau menene ya faru, an ce ana neman wanda zai tsaya ma yaron nan, gashi za mu tsaya mishi, ba ki riƙe nambar shi ba saboda damuwar da kika sa kanki.
Wallahi ban riƙe ba. Wallahi ban riƙe ba. Ban riƙe ba gaskiya, tunanin ne ya mun yawa kai ne. Shi yasa ba wani abu ba ne.
Su kuma manyanmu kullum su gani suke in suka sa kaki a jikinsu kaman wasu zakuna ne a gurin al'umma. In ba haka ba in ka kira mutum irin wannan Ta rairaye shi ta hanya ta kalamai da zai fahimci ga wanda yake magana da shi, ga abin da ya kira na kira ka in gaya miki, ga cikin sauƙin murya yanda za ta yi sha'awan ma ta rubuta sunanka a jikin nambar. Ni ne wane, ofisa ne daga guri kaza, wanda ɗanki ake zargin yayi kaza. Kai ɗan sanda ne, bincike kake, duk abin da aka kawo maka zargi ne tunda ba a gabanka ya faru ba. Kuma ko a gabanka ma ya faru zargi ne tunda zaka kawo idan jama'a ne da kunnuwansu su ji. Amma kawai da sun ɗan ɗauki ɗan kayan nan sun sa. Haka sojoji ma. Barin dawo kansu su ma, za ka ga yaro ɗan ƙarami yana shawagin shi, da ya ji an ɗan ɗauke shi kurtun nan ya saka uniform ɗin nan, tun kafin ma ya saka uniform ɗin akwai wani in sun gama training akwai wani dawo da su gida da ake si sati ɗaya ko biyu. In ka ga yadda suke wulaƙanta al'umma a cikin gari sai ka riƙe baki. Wasu dattijai ma wanda sun girme su, ko kuma ka tara mutum a titi ka wulaƙanta shi saboda kawai kana sanye da kaya. Kayan da ƙila ma inda wanda kake wulaƙantawan shi ne ya sa a jikin shi, kai baka isa ka mai haka ba. In ba dalili ba, ka wulaƙanta mutum, ɗan adam da yake da daraja, ka wulaƙanta shi kuma ka ce za ka ga daidai? Ki yi haƙuri. In kika ci gaba da tashin hankalinki haka, ƙarshe ma ki haifar ma kanki da wata laluran da za ki zo kuma ba a gama da wannan ba, kuma kin haifar ma kanki da wani ciwo ya zo ya dame ki. Tunda yanzu ina 'yan uwan baban shi?
Yan uwan baban shi ba suna nan, suna kauye ne. Ni ne kawai gidan.
Sun ji labarin?
To su ce ba su da hanya. Kuɗin da suka kira ba kuɗin da wani ya sa hannun shi ba ne.
Ina baban shi?
Baban shi na nan a Kogi State. Shi ya je aiki ne, eh, ya ji labari, ya ce to shi yanzu bai da hanya, bai san inda zai fara ba.
Ya ji wannan labarin?
Wanda ya nemo kuɗi ya bani in je wurin.
Kun ga irin abubuwan.
Na ce to ba neman kuɗi ba abu ne.
Ina zuwa. Zafin zai zama biyu. Wai su mata ba su da amfani ne? Aiki yake yi a Kogi?
Ita mama ta gaya mun cewa wai kuɗin da suka kira mata ba wanda ita ta siya mun ba, saboda ita bata da hanya. Ta ce cewa, na ce to ni fa ba gaya muku nan.
An tawa karɓo mana nambar mama.
Na ce nawa ne kuɗin da ka kira ka ce miliyan 1 da dubu ɗari bakwai.
Ba da nambar mama, ba da nambar mama.
Shine farko ɗin nan. Wani 1,700,000 da nawa ne inda ta kira. Na ce to har na fada cikin gida, na ce na zan fara. Ni ban taɓa riƙe 50,000 a hannu na balle a kira mu miliyon. Menene gidan nake zama gidan family house ne, ba wai gidanmu ba. Ana neman sai da gida ne ko mene? Ita mama ta ce to za a nema, in na ji na siya mishi fa za a bi mutu a gan gidan da mutum yake da menene za a iya sai da shi a cikin gidan kafin a sake wannan yaron ya je ci gaba da aiki. In yaron ya gudu za a riƙe mutum. Nake da ina zan fara.
Wasu mazan fa ko?
Dan yaro na guda ɗaya.
Ina zuwa. Wasu mazan amfanin 'ya'ya a gurinsu in yaron yana da shi ne.
Kwarai.
Ko me kake yi ɗanka ya shiga wannan halin ba za ka zo ka tsaya ko ba ta ma sai ka je ka tsaya ma ɗanka. Ka ji menene inda da namiji wanda ya tsaya a maganan nan da ba ta kai haka ba. Amma ita an batta nan sai dai a kira ta a waya. Bai kamata ma ita za a kira a waya ba. Tun farko namiji ya kamata a nema. Tun da ake kiranki an taɓa tambayanki ina baban yaron ba shi waya?
Wallahi ba taɓa kira an tambaye an tambaya.
Shi bai taɓa ba da namban baban shi ba?
Bai taɓa ba lamba baban ba, sai dai lamba na ne.
Kun gani, kun ga irin ta?
Sai lamba na ne.
Kai. Wallahi da babanmu in ya ce shi Sai ya ji kamar ya sa ƙafa ya zura da gudu har sai ya fita Najeriya. A zuciya na sai in ce, ka gani,
Ya ma zo gida ma, ya zo weekend ma.
Me ruwanka?
Ya zo weekend suna mishi bayani.
Sai yanzu nake gane me yake ji. Hello?
Hello?
Mama.
Na'am.
Ina wuni?
Lafiya.
Ya aiki?
Da godiya.
Sunana Usaini Abdulkadir ɗan Hajiya.
Usaini Abdulkadir ɗan Hajiya.
Haka sunan yake. Ina kiran ki kai tsaye daga gidan rediyo da talabijin na Human Rights Radio and Television a cikin shirinmu na Brekete Family Arewa.
To, okay.
Da ni da ke yanzu haka ana jin mu a rediyo da talabijin a duk faɗin duniya baki ɗaya.
Okay.
Akwai wata baiwar Allah da ta kawo mana wani ƙorafi nan.
Yes.
Wanda ɗanta kun yi aiki da shi a wani guri daban, aikin ya zo babu shi, bayan ya ɗan zauna a gida babu abin yi, sai kika neman mai wani aikin a Ilori.
Ilori.
Eh.
Ke kika ɗauke shi ma kika kai shi har tashan Kawo, kika sa shi a mota ya tafi.
Sosai.
Bayan ya yi wata 3 yana aiki, a wata na huɗu sai wasu yara su ma sai suka zo suka shiga aikin nan. Kuma ba a yi wata ɗaya ba sai aka yi sata a gurin. Da aka yi satan nan, yaran suka tsallake katanga suka gudu. Shi kuma wannan yaron nata mai suna
Jetro.
Eh?
Jetro.
Jetro. Ya ji an ce ofisa kama shi, kama shi, shi ma da ya gudun a yanda ta ce. Amma dai shi an kama shi. Su wa'innan yaran aka ce za su dawo gurinki, in sun zo za ki ɗauko su, za ki zo da su. Kin kira mamansu a waya kin gaya mata abin da yake faruwa. Sai ta ce miki to za ta je ta samu wa'innan yaran. Ta je kan anguwa ta samu ɗaya daga cikinsu mai suna Jafet.
Jafet.
Ta ce mishi ku je mana, ma'ana su zo su same ki. Ba su zo ba, daga nan ma ba a ƙara ganin su ba.
Ita ta biyo su.
Ke kuma kika biyo su.
Ta neme su.
Kika neme su, ke ma baki same su ba.
Ta same su.
To, ta same su?
Eh.
To, kin same su.
Eh, me bayanin suka yi?
Sosai.
Da kika same su, kika yi musu bayani kuma sun san da matsalar da ake ciki, shine har sai suka ɗauko miki da wani recording.
Ya tambaye su. Ya kira waya.
Kina ji?
Sun kira waya.
Ina jin ka, babana.
Suka kira waya.
Sun kira Jetro din.
Amma ita ba a gabanta aka yi ba, ke kika gaya mata wannan. Suka kira Getrom, wanda zan so in ci gaba da jin ba'asin maganar a gurinki daga nan, saboda wani dalili.
To, alhamdulillah, na gode.
Yawwa.
Ta same ni ta ce man insha Allah za ta kai magana human right. Ta ce tana da za ta iya kaiwa.
Ki fara mana daga farkon abin da ya faru.
Yaron nan na aiki da shi a wani kamfani a da.
Na.
Mun yi aiki tare, da ya zo wani dare kawai ya zo ya same ni ya ce man mama, ya ce na'am, wai ina son bar aiki, na samu aiki a wani wuri.
Shekara nawa kuna aiki da shi a kamfanin?
Shekara ɗaya ne, kai ba mu ma yi shekara ba da shi.
To.
Eh, amma dai mun yi aiki tare da shi.
Ya kai wata nawa tunda bai kai shekara ba?
Zan iya ce irin ko wata 7 ko wata 6. I will confirm.
To, ci gaba.
Yes. Shi ne muke aiki, ya zo ya same ni ya ce shi zai bar aiki. Na ce za ka bar aiki? Ya ce, na ce to shi kenan, ba damuwa. Ya ce ba damuwa. Haka kawai za ka bar aikin? Ya ce, na ce to shi kenan. So ban sake ganin shi ba. Ni da ganin shi wani rana ne ina tafiya sai gashi muka ci karo kamar irin about 4 to 5 months ago. Sai na gan shi, na gan ya ɗan rame manya saboda mai jiki ne. Ce a je to yaya? Ya ce lafiya kalau. Ce a kwana biyu, ya ce ina kake aiki? Ya ce wallahi bai aiki. A baka aiki a wannan rayuwar duniyan? Ya ce wallahi mama bana aiki. Sai na ce to, sai ya ce amma bai san ko zai dawo wurina ba. Sai na ce a'a. Ai wurin nan kai da kanka ka je ka same mai wuri, don da ka same ni ka ce kai za ka bar aiki, na ce ka same mai wurin. Shi ma ya tambaye ka lafiya, ka ce lafiya, ya ce to shikenan ka je an sallame. Sai na ce to amma dai akwai wani kamfanin da ni na sani suna bani ofa na mutane a Ilorin. Babban tankar oganmu ne.
Shi ma shi wancan ɗin kamar oga ne dai a wurina. Dan na saba kai mai yara suna aiki da shi, different mutane na kai mishi dan babban kamfani ne. Sai ce dan Allah ai shi yana, he's interested. Sai na ce a macen nan yana da dokoki kashi uku. In za ka iya, to ka je ka same mamanka ko babanka sai ku yi shaura. In ma shauran da za ku yi, ku zo tare. Dan a ɗauke ɗan mutum a kai wani gari bai yi ba. Sai ce mama, menene ainihin abin da kina gan zai abin nan? Na ce na ɗaya, mutumin bai son sata. Na biyu, bai son mai shaye-shaye. Na uku, bai son ƙarya. Abu ukun nan fa shi fa ya kama mutum fa da shi fa ba za ka ji daɗin rayuwanka ba. Ya ce tankar in shi Allahu shi ba zai wannan ba. Na ce wannan mutumin akwai wasu yaran da sun taɓa sun mai sata, wallahi ya kai su prison. Bai son sata ko a wasa don babban wuri ne, amma ka je wurin ka ji daɗin wurin nan, za ka rungume shi, zai rungume ka kamar ɗan cikin shi. Amma fa ga farashin da nike son za ka je ka fara a wurin 50,000, zan mai magana. Za ka iya aikin? Domin inda yake aiki a wurinmu a da ana biyan shi 15,000. Kuma aikin ba wai ya fara iya ta sosai ba ne ɗin nan. Amma na san in ya je can ɗin kuma na kira wancan, ba wai ya iya aikin ba ne sosai. Amma in ya zo ka nemo wani ya ɗan mai training. Dan shi ɗin yana da saurin kamun abu. In kai mishi to wallahi zaka ji daɗin shi, dan yana da kwazon aiki. Ya ce ba damuwa, mu dai shirya da yaron. Muka shirya da shi, ya je gida, sun je sun magana da maman shi, sun komai tare da maman shi ma suka zo suka same ni. Na ce ma maman ga dokokin da aka ce, dan Allah dan Annabi ki ma yaron ki warning. Yaron ya faɗa, maman ta buɗe baki ta ce ita in har ita ce ta haife shi, in har ya je wani wuri ya je ɗauki abin da ba nashi ba, tsakaninta da Allahnta, tunda ita ba taɓa gan kayan mutum ta taɓa ba, wallahi sai an kama shi. Amma nata ba ruwanta, abin da ba nata ba ba nata ba ne, duk abin da hannun shi zai bashi yayi ƙoƙari yayi. Nace na gode miki da wannan shaura. Wannan bawan Allah daga Ilori shi ya tura mana kuɗin mota. Shi ya a kuɗin mota ma da ya tura, yaron ya ce bai da ko sisi a jikin shi da zai je garin nan. Na kara ma kamfanin magana, sai kamfanin suka ƙirga 15,000. Ba su taba ganin shi ba, suka ƙara da kuɗin motan shi 19,000 ɗin nan suka haɗa suka ce in bashi. Na bashi, sai na tura musu namban shi, shi ma sai ya tura, sai suka fara communicating. Na ce to Allah ya tsare. Tun da ya tafi wurin, alhamdulillah, yana aikin shi, sai dan ji shi mai ban report, yana da matsala ya kira ni in yi ma mai wurin magana, in mai wurin na da matsala da shi, shi ma sai ma magana. Sai gashi nan shi ne ya zo ya kira ni, ya ce ma akwai wasu abokanansa suna son su je wurin. Na ce a'a, na taba ka taba kawo yaron nan ko wata ɗaya bai da mu ba, yaron nan yana da bala'in kiwiya, ni bana so. Sai ya ce tankar dan Allah da annabin taimaka mai yaran nan su zo, dan sun dame shi a waya za su zo wurin shi, kuma shi din shi kadai ne baya jin daɗin zama shi kadai. In tura yaran saboda wurin ya mai babba kuma wurin ba kowa, shi yasa yake son ya je. Sai na ce mishi amma na tura maka wani, dan a bayan shi din ma na tura mutane ko. Sai na ce to no problem, tunda haka ne ka kira mamanka, amma ba ni zaka kira ba. Amma wannan bawan Allah da zaka je wurin shi baya son abokanai su zo su haɗu a wuri ɗaya, saboda baya son wani planning ko wani abu. Sai ce in Allah ya yarda shi in ya ma je can zai nuna ma bai ma san yaran nan ba. Nace ka same mamanka. Maman shi ta kara kira na a waya, to ga yaran nan su zo sun same ta, sun ce in ji yaron ta ya ce za su je su same shi a can. Nace ke wayannan yaran sun taba aiki da ni, ni dai ban taba sanin su dai da halin sata ba, amma kiwuya ne, suna da kiwuya. Ni yaran nan kice su je wurin yaron ki, to yaron ya kira ki? Eh, dan ni dai ban da contact ɗin kowansu, ita ce a nan wurin, ita ce take kira, don kuma namban maman yake da ita a webpage. Komai yana communicating da maman ne sai mu yi magana. Nace to su je. Suka zo, wannan mutumin na kara kiran shi, ga wasu yaran nan guda biyu wanda kace a department nasu daban suna son su zo. Yace abokanai ne. Sai nace to ni dai ban dai san su ba dai, amma dai na san mutanen su, an kawo min su ne. Sai ce na gaya musu dokokin, nace na sake gaya musu ba a sata, ba a shaye-shaye. Sun ce insha Allah ba za su yi wannan ba.
Na ce dan Allah dan Annabi, ni mana da 'ya'ya a wurare daban-daban. In kun treating baban wani da kyau, za a treating naku. Ni in na treating naku da kyau, gobe wasu za su taimake ni treating 'ya'yana. Duk abin da nake yi ba na yin shi kadai. Most of company na duk sun san menene nake yi, da ni da wanda muke aiki tare. Yaran nan suka tafi wurin department ɗinsu daban, sun ce gangaren su ni dai Allah na tuba ban taɓa zuwa wurin ba. Amma yadda suka yi min bayani, part ɗinsu suna su pet ne, sannan shi kuma yana factory ne, operating machine yake yi. Su wayannan kuma aikin robobin nan da ake babbarewa ne, so ba inda yake haɗa su, kuma ɗakin su ba ɗaya ba ne. To suna nan a wurin suna harkan suna tafiyan su. Tun ma da suka je wurin ban sake communicating da su ba, sai dai maybe in sun fita yawo ne mai kamfani ya ce ka an kira yaran nan sun fita tun da safe. Shi garin nan ba sun waye garin nan ba ne, baya son yadda yaran nan za su dinga mai yawo. Dan Allah dan Annabin kira yaran nan su dawo, dan baya son matsala. Sai in kira su, ina kuke? Tun da ina da numban Jetro, ina kuke? Dan Allah ku koma kamfani, dan bana son matsala. Ya riga ya faɗa wannan wurin tankar fa abin da fa bayar bai fada ban fa yake fada wuraren mu a nan. Duk abin da fa kun je kun taɓa yar mutum ko wani abu, abin da ya same ku kuka so. Sai su ce min ga suna a hanya. In Allah ya da ban sake ji ba, dan bana binciken su bana komai, saboda duk wanda ka ji ana zaman lafiya ba a magana. Sai dan an ji bala'i ne shine zaka ji an kira ni. Shine sai na kira. Ina kira yaron ta Jojo din ne ma ya kira ni da safe ranar, mama na ce na'am. Su Jafet fa sun tafi. Ke sun tafi ina, kaman yaya? Ya kuka fara? Kuma kafe din su tafi, mutumin ya kira ni ending of that month, sai ya ce ma a cikin yaran nan guda biyu da na tura mishi, da Jafet din da David, ya ce man diyan David din na da ƙarfi, yaron ya iya aiki. A 30 da 30,000 muka yi da su. A 30 ɗin masu bagen jin daɗin aikin yaron da ƙarfin da yake ya sa a kara mai 5,000. Kuma shi zai sake jira wannan ƙarshen watan ya gan yaron nan kuma ya iya aiki fiye da haka, zai iya kuma ya ƙara mishi wani kuɗin. Sai na ce mishi to Allah ya ba da sa'a, yanda kake riƙe su bar Allah ya sa maka albarka. Bai taɓa maganan banza akan shi Jetro ɗin ba. Shi dai nashi kawai sai ya ce man Jetro ya cika son bacci kuma ya cika cin abinci. In me faɗa, you should learn how to save. To a wurin aka kare shine Jetro ya kira ni wani rana da safe. Mama is Jafe sun gudu. Nace ban gane ba. Faɗa aka yi ko yaya? Sai suka ce man wai sun samu matsala.
Wa ya kira ki ya faɗa miki haka?
Shi Jetro. Ya ce mai yaran sun gudu. Nace me ya faru? Sai ce kamar sun samu matsala ne da mai gidan. Nace me ya faru? Sai ya ce akwai abin da mu a wurin ma'aikata muna kiran shi IOU. A biya mutum a tsakiyar wata. Sun je sun same shi, su ma ɗin kafin su tafi sun karɓa loan a motor park 10,000 10,000. Suna kaiwa kuma kamfanin sun ƙara kira na ba su da ko sisi, mutumin ya sake ƙara musu 10,000 10,000. Kowa na da loan 20,000 20,000. Shine sai suka ce min wai ƙarshen wata ya kamata a ba su, a cire loan ɗin, maybe a yi lissafi da su a dinga cire musu 5,000 5,000. So a ƙarshen watan sai aka ba su 16,000 6,000 ne. To sai suka gan kuɗin ya kasa musu, sai ba su yi complain ba. Da an zo IOU the next month sai suka roka suka ce to IOU ɗinsu don Allah a taimaka a ba su ko rabi rabin salary 15 15,000. Sai mai wurin ya ce a'a, ba zai ba su 15 15,000 ba, sai dai zai ba ma mutum ɗaya 8,000, ya ba ma wani on 20th 8,000, saboda yanda suke cin abinci ba su iya taimake iyayensu ba. Shine sai suka yi fushi, sai suka ce ai kuɗin ba zai ishe su ba. Sai shi ya ɗauki 8,000 ɗin sai ya ba su. Basu ɗin da zai ba su ɗin sai ba su 8,000 ɗin. Shine wai da daren suka zo na su uku ɗin suka yi plan. Suka ce ma Jetro, suka ce gaskiya a yanda ake biyan su kuɗin nan ba zai ishe su cin abinci ba, kuma ga su da loan a kansu, su guduwa za su yi. Sai shi ya ce to in sun gudu shi zai taimake su, su dai bi bayan nan gobe zai faɗa musu kawai sun gudu kuma shi bai sani ba. A yanda su suka gaya min kenan.
Wa ya ce su bi Wa ya ce su bi baya?
Shi Jetro kenan. Akwai wani ma a cikin kamfanin sunan shi Englishman, shi ma yana nan a wurin. Shi Englishman ya ce yana bacci, shine sai ji Jetro ɗin ya zo ya tashe shi ya ce ga yaran nan fa wasu za su wuce. Sai shi tun da shi ya ɗan basa ya ɗan manyanta, sai ya ce masu in za su wuce ko ma menene suke ake bin su bashi, su bi bakin gate. Saboda a rayuwa yana da kyau ka bi bakin gate. Sai suka ce yanzu an ji an tare su su biya 20,000 20,000 nan da suka yi aro, ina za su samu? Sai shi Jetro ya ce musu, sai shi ya ce musu kai kada ma ku ma tafi, ku tsaya ku gaya ma mai wurin. Shi da ya ce yana magana a idon bacci ne. Su suka fita su uku, tsakanin shi da Allah shi bai san me ya faru ba. Sai na tambaye Jetro, yanzu sai kai ya kai?
Yaran sun ce man tankar ya raka su ya kai su, sun ce zo ya raka su, su yaki, ya ce su dai bi ta bayan fence. Sai ya ce musu akwai wasu electric motors da ya gani a kamfanin a cikin inda department da shi yake aiki. Don ogansu bai barin su shiga department da shi Jetro yake. Yana hana, ya ce ba department ɗinsu ba. Ko za ka je kusa da wurin ma korin su yake yi. Ya ce ku ba ku aiki a wurin, me za ku je nema a wurin? Ya ce da aka tafi ya ce masu akwai wasu electric motors da ya gani da wasu jan waya, in Allah ya yarda wallahi kun tafi ni sai na shigar da shi, kuma na shigar da kayan nan wallahi ni ma ƙarshen wata zan tafi. Shine su suka gan kada ya zo kira musu ruwa, suka ce mai dan Allah dan Annabi ya bari kada ya je yin wannan. Sai ya ce musu insha Allah ba zai yi ba. A wurin kenan suka shiga sun bi ta baya da sun shiga trailer sun dawo. Ban tashi jin labari ba, shine ya gaya min suna nan. Na dinga zuwa gidan nemi yaran nan ban gansu ba. Rana ɗaya ne na je sai na same su da iyayensu gabaki ɗaya. Na ce musu kun dawo nan gidan kun yi sata Ilorin, ba wanda ya ce kaza. To yanzu mai wuri ya je ya dibi kasa ya kai wurin magani, ya ce duk wanda ya ɗauki abin shi tsakanin shi da Allah ko ma waye ne sai ya yi yasan sai cikin mutum ya fasa. Buɗe bakin yaran nan shine sai suka ce man dan Allah dan Annabi in mutumin ma zai iya hada da thunder ya striking mutumin ya mutu. Dan su duk abin da aka ba su rantsuwa za su yi. Dan su ba su san wani abu ba. Amma in na doubting bara su kira. Ai su sun ce an ji, sun ji labarin an yi sata, kuma su sun tambaya tankar an ce ya ce ya mai da kayan. Na ce waye? Suka ce Jetro. Sai suka kira shi suka sa shi a speaker phone. Wani eh, dan Allah dan Annabi ka kira mu ka ce mu kakkarye sim. Mun ce ba za mu kakkarye sim ba, mu ba sata muka yi ba. Ka ce an tracking ɗin mu, mun ce a tracking ɗin mu ga mu a gidajen mu a zo a same mu. Mu ba mu yi sata ba, ba mu yi komai ba. Mun tambaye ka me ya faru, ka ce mana ka ɗauka abu ne. Kuma mun ce ma dan Allah da Annabi duk abin da ka ɗauka ka mai da shi. Sai nuna masa a cikin wayan nan tsakanina da komai na, ya ce eh ya maida. Ya ce wallahi ya maida. Abin da ya fara gaya musu kenan, sun ce to ga mu nan a nan mama ta zo ta kama mu. Ta ce wai baka maida abin nan ba kuma za a kama. Kuma yanzu maganan da muke yin da kai tana jin mu. Sai ya ce a ban waya. Ana ban waya na ce oh ashe wannan wahalan abubuwan da ake nema kai ka ɗauka? Ya ce man eh shi ya ɗauka mu tsakanin shi da Allah zai maida. Ya san wanda ya bashi zai je same mutumin ya mayar da abin da ya ɗauka. Na ce dan Allah in kana kaunan Allah ka taimaka min. In dai ka maida wannan abun ni zan kira uban gidanku. An maida abun ko ba maida ba? Eh to oga a yi haƙuri. Sai ce insha Allah zai je wurin, amma yi haƙuri in kashe gashi nan bare fita waje ya kira mu. Da zai fita waje din na kama kiran shi bai ɗauka min waya ba, shine sai na kira mutum. Na ce dan Allah kaman oga, ya ce na'am. Kaman Jetro ya san inda aka kai wannan kayan da an ya batta. Ka same shi zai kai ku inda aka saida ko kuwa inda aka ba da kayan na a dawo da shi. Sai ya man rantsuwa tsakanin shi da Allah ya ce in Allah ya yarda in har shi fa ya gan wannan abubuwan da aka sata a cikin wannan mashinan, domin samun shi yanzu sai China, shi wallahi ba zai ɗauka case ba don baya ma son police case. Na ce to shikenan. Wuce wanda zai wuce kenan shine matan shi ta gan shi zai wuce ta ce mishi kai ka tsaya, zai tsaya kawai sai shi je to ya kama gudu, shi mai tsallake fence ya kama gudu. Suka kama bin shi, an bi shi ina. Ni na kira shi sai ya ɗauka min waya, na ce kana guduwa za ka ina? Domin in ya gudu definitely ni ne na shiga cikin matsala. In ka san kana da gaskiya kar ka gudu. Wani eh mu mun ɗauka mu uku ko ni kaɗai na ɗauka, amma na san inda nike. Ka ɗauke su ka kai su wurin ɗan gwangwan nan ko ma waye ne a shago, ka ba shi kayan. Wani eh ga kayan da na kawo, kayan da na kawo siya gashi nan na maida. Sai ka maida shi, in ka maida shi ni da su zan roke su. Abu tun da tsotsa ya shiga amma ga yanda aka yi. Ya ce to shikenan. Ya ce to insha Allah to zai koma zai je gaya ma mutanen haka ya kai su wurin. Da ya kai su wurin ne mutumin ya ƙara biyan kuɗin mashin da ya hau daga inda ya gudu ya je ya zo bakin gate ya ƙirga kuɗin mashin ya ba da shi. To ka ce ka san inda aka kai kayan ne? Ya ce eh. To mu je. Shine suka je kenan, mai shago babu. Ina ne ka ba da kuɗi kayan ba magana. To tun ranan kenan shine yan sandan sun ce to su ba za su releasing din shi ba sai an kama shi wanda mai shago din da ya kai kayan mashi. To tun da ya tafi can kuma in na kira ogan bayi da lafiya. Matan ta ce to tana police station, ya ce a sake a koma wurin, amma je ga baki ɗaya an ce babu. Ni tambaya ɗaya ne musu, in yan gwangwan ne ya saida musu, yan gwangwan suna da union. At least in an sami ogansa aka ce mai shagon nan kaza ne. To yaron bai kira na.
Ko ba wanda ya taɓa kira na wurin wai ɗan sanda. Sai dai maman shi ne yake kira direct, ko kuwa in kira kamfanin. Kamfanin kuma daga in kan da kamfanin su yake zuwa wurin wai yana da nisa. To ga chatting ma da muka yi da yaron, har na nuna mai, na ce tankar kai ka ɗauka, ya ce shi ya ɗauka. To ya za a yi? Sai ce insha Allah wai zai ga yanda zai yi, zai zo ya aiki sai ya ci gaba da biya. Sai aka ce to no problem, kamfanin sun yarda su ya dawo din ya zo ya ci gaba da aiki, amma waye zai je signing? Wanda zai je signing din ne ya karɓi bellin shi, sannan ya dawo kamfani ya ci gaba. Shine ba samu ba. Duk wanda ya je wurin sai a ji kuɗin wance 1,756,000 ne ko da hamsin da nawa ne. Figure din da I think 1.7 something ne. To kaji yanda aka yi ke.
Ku tafa wa mama. Mama.
Na'am.
Inda kuka yi kamfani da shi, ya sunan shi? Inda kuka fara aikin kamfani da shi kafin ya bar gurin.
Nima Poly.
Yawwa. Shi ya aje aiki da kanshi.
Da kanshi.
Bayan wani ɗan lokaci kuma da kuka haɗu kika ga baya aikin, shine kika taimaka kika tura shi wannan.
Eh.
Kuma kika gaya mishi cewa abin da mutumin baya so shine sata, shaye-shaye da kuma ƙarya.
Mm.
Wanda duk mutum na gari ba zai so ya mu'amala da wanda yake ɗaya daga cikin wa'innan abubuwan ba dama.
Sosai.
Kafin ya bar wancan kamfanin, kin san shi da halin sata ne?
To, ni dai sau ɗaya ne dai na taɓa jin maman shi ne ta kawo karan shi.
A gurin.
Yauwa, wanda ni na taɓa handling
Kin taɓa kai ƙaran shi ya yi sata?
Ta ce ya kwashe mata menene?
Kin taɓa kai?
Ga crate minerals ne duka mai ya dawo da shi.
Har sai ta kai shi JTF.
Bai kai wani ya duka ni zai je saida. Amma baya sata gaskiya.
To, Mama.
Na'am.
Kin san mu nan ma mu kanmu masu hukuntawa ne in aka yi ba daidai ba.
Sosai.
Kuma na tabbata al'umman da suke bibiyan wannan shirin, ni ba lallai abin da zan faɗi ya zama daidai ba, kuma ban wuce gyara ba. Ko a cikin ɗakin shirye-shiryen nan yanzu idan ne ba daidai ba, akwai wa'inda sai ma sun rankwashe ni za su gyara mu.
Sosai. Ƙwarai da gaske.
Mama.
Na'am.
Ke da bakinki da na yaron nan kuka yi waya da shi ya gaya miki cewa ya aikata laifin nan.
Sosai.
Kuma maman shi ma da ta zo ta kawo mana ƙorafin nan ta ce idan ya aikata laifin ita ba ta ƙi a hukunta shi ba, wanda zai tsaya mai ne ba ta da shi. To mu kuma kin ga ba za mu tsaya da ƙafafunmu da ƙarfinmu a kan rashin gaskiya ba.
Sosai.
Duk abin da muke zaune a nan muke yi, wani lokaci ma sai mun tambayi al'umma akan adalci.
Sosai.
Saboda wannan aikin zai iya shigar da mu aljanna kuma zai iya shigar da mu wuta.
Sosai.
Duk abin da akwai ƙanshin rashin gaskiya a cikin shi ko yaya ne ba ma sa hannu. Saboda haka da al'umman duniya baki ɗaya da suke jin wannan shirin da kuma wa'inda suke cikin ɗakin shirye-shiryen nan. Ni dai Usaini Abdulkadir ɗan Hajiya, shawara ɗaya zan ba ma mahaifiyar wannan yaron. Shi ne ta janyo mahaifin shi ya tafi garin nan a matsayin shi na namiji kuma ya haifi ɗa ya aje. Ya je ya ƙara yin bincike akan wannan maganar inda yanda zai yi. Idan an gano gaskiyan duk maganar da kika gaya mana, saboda mu ma ba a gabanmu ya faru ba kuma ba lallai komai gaskiya kika faɗa mana ba, ba mu da Allahn musuru.
Sai dai Allah.
Amma mahaifin shi zai iya tafiya, za mu iya ba shi lambar da zai iya bugawa in ya je ya ƙara tabbatar da komai. Kuma mu ma muka yi magana da 'yan sanda, saboda lambar 'yan sandan ma da suka kira ta ba ta da shi.
Ta.
Balle mu kira su mu ji daga gare su, tunda su ma dole sun yi bincike kafin suka aikatar da hukunci a kan shi.
Sosai.
Saboda haka shawara a nan ita ce ko ke da kika san mutumin nan, shawarar da suka kawo a bita.
Haka.
A hukunta shi in ya aikata laifin ya gane ya yi kuskure saboda gaba. Jama'a, maganar da na yi ta yi.
Al'ummar da suke bibiyan mu ta shafukan sada zumunta, za ku iya turo mana da saƙonƙuna kuma za mu karanta. Amma ni dai a yi haƙuri, shawarar da na yanke kenan da kuma abin da za mu iya yi. Ban san ko babanmu ma in ya ji shirin nan,
A yi hankuri a taimaka.
dan na tabbata yana nan yana kan ji.
A yi hankuri a taimaka mu.
Zai iya yin wani abu ba.
Saboda abin da ya sa ban wani hana a yi mai hukunci ba, amma saboda ba gari na ba ne.
Mama, mun gode.
A taimaka mu.
Idan akwai yiwuwar za mu sake kiranki, insha Allahu za mu kira ki.
A taimaka mana.
Thank you very much. Na gode.
Tafawa mama. In za a gyara, in za a gyara, Allah ya gyara mana baki ɗaya. Anty Hauwa, akwai
Oga ɗan Hajiya.
A yi hankuri a taimaka mu.
mai abin cewa ne? Mama,
Okay.
babu? Ba mu nambar shi wannan bawan Allah wanda ya turo ya ce za mu same shi. Za a yi haƙuri sai mun kira shi za mu naɗe tabarmar shirin.